Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana. An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zane.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a nan gidan talabishin nan na Gaskiya Plus akan shirin nan namu na zamantakewan aure, wacce ni taku Hajiya Rahma Umar Sanda ke gabatarwa a kowace ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Kamar yadda kuka sani, zan ɗan kurɓa ruwa, in na dawo zan gabatar da baƙona na cikin gida, sa'an nan in gabatar muku da maudu'in da muka ɗauko muku a yau. Jama'a, ku dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana. An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zane.
Jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida namu na zamantakewan aure. Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka yi muku alkawali kan zancen batun saki, wannan maudu'in na namu na sakin aure. Mu yi muku alkawali insha Allah za mu kawo muku ci gaban wannan shiri. To in Allah yadda, yau za ku ji ci gaban wannan shirin namu. Tare da ni cikin gida har ila yau ina tare da Sheikh Usman Umar Al-Huzaifi.
Ahlan wa sahlan.
Sheikh, muna maka barka da zuwa.
Barka.
Ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya kuma da jama'a?
Alhamdulillah.
To Sheikh, kaman baka manta ba, insha Allah last 2 weeks ko in ce 3 weeks da ya wuce mun yi magana kan batun sakin aure, inda muka ɗan je hutu, muka ce za mu dawo mu ci gaba da shi, wato mu samu part 3 and 4 saboda mu samu cikakken bayani kan abubuwan da ke kawo saki. Tambaya na na gaba da nake so in sani shine, waɗanne abubuwa ya dace macen aure ta yi saboda ta tabbatar da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin gidan aurenta, ta zauna kuma har abada ba tare da saki ko wani tangarɗa ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma Allah mai kowa mai komai wanda ya sada mu, ya hada mu cikin wanga dare mai albarka.
Na'am.
Muna roƙon Allah ya sa mu cikin masu daɗin kai.
Amin.
Wato Hajiya Rahma, batun al'amarin aure yana da muhimmanci a wurin Allah madaukakin sarki, saboda shi ya kamata mu lura da shi sosai.
Na'am.
A gabanin in amsa wannan tambayan da kika yi min, Allah madaukakin sarki lokacin da aka samu rabuwan aure, arshensa yana girgiza. Wato Allah na hushi aka samu rabuwan aure. Saboda haka muna roko, muna fata, muna ƙoƙari yadda za a samu ingantaccen rayuwa a cikin zamantakewan aure.
Na'am.
A kan tambayan da kika yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha imra'atun salihah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'annan cikin wani hadisin shi kuma ya ce arba'atun minas sa'ada ko arba'un minas sa'ada. Cikin shi sai ce imra'atun salihah. Wai duniya na da daɗi. To amma abin da zai bari duniya ya yi daɗi shine ka samu mace nagari ko mace ta gari.
Mace ta gari.
Sa'an nan kuma ya ce wai abubuwa guda huɗu yana cikin dacewa. In mutum ka same shi, ka samu dacewa. Sai ya ambata mace ta gari. To maluma suka ce in ana son a san mace ta gari ko wani abubuwa ne mace za ta yi ta samu yardan mijinta, yanda za a yi ba a samu sakin aure. Mafi da yawa maza suna son mace mai biyayya ne. Mace wanda in ka ce mata ta yi, ta yi, bari, ta bari. To akwai abubuwa kuma da ke sa namiji ya so mace. Abubuwa guda biyar ne maluma suka yi batunsu a cikin sifofin imra'atu saliha, wanda take in tana tare da mijinta tana da wa'annan sifofin nan, za ta samu hankalin mijinta, mijinta kuma ya yarda da ita. Na farko da Annabi ya ce imra'atun saliha, sai ce wa idha amartahu wa idha amarahu ata'atuhu. Wani ya mata umarni tana mai biyayya. To amma cikin kalman salihan nan maluma suka ce abubuwa guda biyar ne. Na farko, macin da take ta iya kwalliya. Ta iya kwalliya, ta iya gyara jikinta ta ba mijinta. Kowane lokaci za ka samu mijin nan bai waiwayan wasu mata daban. In ta kasance ta iya kwalliya, ta iya gyara daki, wato mace mai tsafta kenan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce annadhafatu min al-iman. Kuma wani hadisi ya ce annadhafatu shatrul iman. Wai lalle tsafta yana cikin imani, kuma tsafta shine rabin imani. Wato in mace na da tsafta, kana samun mijinta yana son ta sosai. In ya bar ɗakin shi ne, ta tsaftace mai daki yadda ya kamata. In an ci abinci ne, a wanke kwanukan da sauran yadda ya kamata. Yana sa namiji kowane lokacin ya ga matan shi da tsafta yana son batunta. Maluma suka ce tsaftan nan kashi uku ne. Akwai tsaftan mahalli, sannan akwai tsaftan mahalli da tsaftan jiki, gangan jiki, sannan da tsaftan zuciya.
gangan jiki,
In ya kasance mace ta shammala wayan abubuwa guda ukun ga na tsafta, wato mahallinta tana wankewa, tana gyarawa yadda ya kamata, sa'an nan kuma jikinta da kanta, domin akwai wasu matan na nan in ka kusanci mai shi wari kawai ya kore ka. Watan na nan bakinta da yake namijin la'alla yana son ya kusanta da ke ko ya zo kusa da bakinki, sai ya ji wani wari, ko warin albasa ko warin garlic ko wani warin da dai yake tucar da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce warin da muke gani, duk wani abin da ke tucar da mutum yana tucar da mala'iku. Wa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu ibnu adam. Duk wani abin da zai cutar da mutum, mala'ika ya ji shi ma yana cutar da shi, kamar wari. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci albasa ko wanda ya ci tafarnuwa kada ya shigo cikin masallaci, saboda warin shi zai dami mutane.
garlic,
Haka in mace ba ta da tsafta, za ki samu mijin bai son ya kusanta da ita saboda rashin tsaftan jiki ko rashin tsaftan wuraren da ya kamata a tsaftace. Kaga yana kawo matsala cikin zamantakewa. Na farko suka ce mace mai tsafta. Sannan tsaftan zuciya, ya zamana tana da zuciya mai kyau. Akwai abubuwan da ke bata zukatan mutane kamar hassada, kamar mama kai da kai, kamar nukura da sauransu. Akwai mace da ta ga abu mai kyau hannun mijinta, shirin ta ya bata. Ko kuwa ta samu wani ci gaban mijinta yadda za ta taya shi murna, za ka samu tana hasadan wannan ci gaban shi. To ma'ana zuciyanta babu tsafta. To shi tsafta guda uku ga ya kamata yana tare da mace: tsaftan mahalli, tsaftan jiki, sannan tsaftan zuciya. Na ɗaya kenan da ɓangaren tsafta. Sa'annan kuma suka ce macin da ta iya girki, ta iya dafa abinci. Mafi da yawa wai Namiji in kana son ka mallake shi, ka mallaki cikin shi, cikin shi, wani ka mallaki cikin shi to ka mallake shi kenan.
Cikin shi, na'am. Haka.
To yanzu in mace ba ta iya girki ba, kai ta zo ta ajiye maka abinci, na farko dai sai mu ce akwai ran da mace za ta yi maka abinci, abincin bai daɗi ba kamar da muka yi bayani.
Na'am.
To amma kada ya kasance abu ne da yake faruwa kowane lokaci.
Na'am.
Wannan yana kawo matsala cikin aure in ya zama da ba ta iya girki ba. Suka ce wanda ta iya girki. Sannan na uku, wanda ta iya hira. Macen da ta iya hira. Macen da take ta iya magana. Akwai wata macen na nan kuna hira da ita, kana ganin zagin ka take yi ko tana maka batun banza ne. A wurinta tana ganin cewa tana hira da kai ne, amma maganar da ke fita bakinta nan ba maganar da ya kamata ta ce ta faɗi ma mijinta ba ne.
Mijinta ba ne.
Shi hiran kamar da muka yi bayani, hira yana ingantar da aure. Don shi mace ta iya hira sosai, ba namijin kaɗai ba. Misali, ba ka iya kana hira da mutum mai shi na cewa eh, eh, ko kana magana shi dai yana he, ya kamata kana magana shi ma na baka jawabi.
Jawabi, na'am.
Don shi ya kamata ita kuma jawabinta nan yana da kyau. In jawabin na da kyau, za ka gan zamantakewan ku zai tafi yadda ya kamata. Don shi farko aka ce tsafta.
Na'am.
In mace na son ta mallaki mijinta, farko tsafta. Tsafta. Sannan na biyu, abin nan kamar da muka faɗi, bayan tsafta ya zamana ta iya abinci, ta iya dafa abinci. Irin abincin ga ana koyo. Akwai wanda in ba ka iya ba, ka bar wani ya koya maka yadda ake dafa abinci.
Na'am.
Sa'an nan kuma ya zamana ta iya hira.
Na'am.
Abubuwa guda ukun ga. Sannan na huɗu suka ce mace mai son ibada. Duk wani mutumin kirki, mutumin da ke tsoron Allah, yana son ya ga iyalin shi kuma tana tsoron Allah.
Na'am.
In ba ta yi abin da Allah bai so ba, kana ga ran shi ya bata.
Haka.
Muka duba kamar lokacin ma cikin iyalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da Nana Hafsa cikin matattakin shi ta yi wani laifi, har ya zo ya kai ma za a yi batun saki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce a komo da ita, saboda tana sallah, hiya qawwama wa sawwama, tana yawan azumi, tana yawan tashin dare. To maluma suka ce in mace na yawan ibada, wannan ibadan nan yana sa soyayyanta cikin zukatan mijinta ko zuciyar mijinta. In dai mijin mai tsoron Allah ne. Mijin mai tsoron Allah shi ba ruwan shi, amma mijin da ke tsoron Allah yana son ya ga kowane lokaci matan shi tana ibada yadda ya kamata.
Tana ibada.
Shi abu hudun ga mace ta riƙe su da kyau, za ta samu nasara gidan aurenta. Na farko kamar da muka ce tsafta, na biyu yake ta iya abin nan, ta iya girki, na uku ta iya hira, na huɗu tana da ibada.
Ta iya girki, na'am. Ta iya hira, na'am. Na ibada, na'am.
Sa'an nan na biyar aka ce mace tana girmama dangin mijinta. In tana girmama dangin mijinta, za ta samu nasara gidan aurenta. Akwai matan da su ba wanda suka rena sai dai iyayen mazajensu. Za ta yi hira da kai yadda ya kamata, amma in ta ga iyayenka sun zo, ko wani dan uwanka ya zo, ko kanwanka ta zo, ko kaninka ya zo, ko wani makusancinka ya zo, za ka same ta tana munana musu. Ko za ka yi ma dan uwanka wani alkhairi, shi ta ce ba ta yadda. Da shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya yi mubaya'a da mata, Allah ya bar suka yi mubaya'a da mata su yi mai alkawali. Allah ya ce mai cikin mubaya'anka da su, Allah yushrikna billahi shay'a, kada su yi shirka da Allah, wala yasriqna, kada su kasance masu sace abu, aka ajiye abu su doki, wala yasriqna wala yaznina, kada su kasance masu yin zina ne, wala yaqtulna auladahunna, kada su kasance masu kashe yaransu ne, wala ya'sinaka fi ma'ruf, kada su kasance wanda suke hana ka yin alkhairi.
Masu ɗauke ɗauke.
In mace tana hana ka yin alkhairi ko ba ta son ka yi ma mutanenka alkhairi, wa'annan abubuwa yana sa namijin nan ya ki wannan mata. Kinga ƙarshe an samu matsala cikin zamantakewa.
Na'am.
So a gurguje abubuwan da mace ya kamata ta yi ta samu zuciya, ta samu yardan mijinta, shine wa'anda malumma a gurguje suka yi bayanin shi cikin wanga ƙarƙashin hadisi almar'atu salihah. Allah sa mun dace.
To, Sheikh, za mu so sani bayan ga haka, to me mace za ta yi domin ta samu zuciyar mijinta a hannunta?
Na'am, ai kamar da muka yi bayani, wayan ga abubuwa guda biyar ga da na faɗi. In ya zama da mace ba ruwanta da batun tsafta, Misali, ka gamu da mace waje, kana son ka aure ta, la'alla abin da zai ja ka zuwa ga ita ne kwalliyan da ta yi. Kwalliyan da ta yin yasa ka je ka ce kana son ka aure ta, kai mata daɗin baki, ka ce kai kaza ne, kaza kaza ne, har ta yadda ta aure ka. To sai yanzu ka kawo ta gidanka, kwalliyan da ka ganin she ta kasance mai dauda ne, ba ta da tsafta. Da wuya wannan mace ta mallake ka, domin ba ta da tsafta. Duk wani mutum yana son abu mai tsafta. Duk wani mutum da hankalin shi ya cika kuma ya zama kamulalle yana son tsafta. In ke baki son tsafta, mijin ya zo yana bidan badil, yana bidan wanda ta fi ki tsafta. Ya na'am. Ya shi dai kina son ki samu ki mallaki zuciyar mijinki, ki kasance ke mai tsafta ne. Yani wankin kayan da zaki ko wanke dakinki da zaki kowane lokaci kika tashi da safe. Akwai waɗanda ana yi a ci abinci, kwanukan abincin a ajiye su su kai kwana 3 ba a wanke ba. Sa'an nan ka zo falon gidansu, falon dakinsu, ka ga kujera nan, wannan na ajiye, wannan na ajiye nan, an ajiye kaya nan. Wayannan duka yana sa namiji, domin kin ga haka in me shi ya zo da bako, in ya shigo da wani gidan shi wanda yake dan uwan shi ko abokin shi, in ya ga haka shi su rena da shi.
Haka.
Kuma in aka rena da shi, wannan reno wannan ke kika jawo mai, to lokacin kin ga son ki yana ragewa a zuciyan shi. Kamar da muka ce, shi dai tsafta yana da muhimmanci sosai a cikin zamantakewan aure.
Masha Allah, ko za ka iya bayyana muna ababen da ke kawo limana da kwanciyar hankali da annashuwa a cikin zaman aure?
Na'am. Da muka yi bayani wancan satin da ya wuce, ko sati biyun da suka wuce, ko sati 3 ne, a aure ana son ya zama na gida ne da yake akwai kwanciyar hankali, akwai harmony, sannan akwai peace. To abubuwan da zai sa a samu kwanciyar hankali cikin gida tsakanin ma'aurata, na farko shine ibada. Ibada. A wani lokaci muna ganin cewa kide-kide da raye-rayen da ake yi cikin gida shi zai sa mutum ka samu nasuwa. Ba wannan ba ne. Na farko shine ibada. Allah ya ce ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Wato shi ibada in kasance kuna yi, za ku samu nasuwa cikin rayuwanku, za ku samu kwanciyar hankali cikin rayuwanku, za ku samu ci gaba cikin rayuwanku. Domin kwanciyar hankali a mahangan musulunci, kwanciyar hankali shine mutum in ka kwanta kana kai bacci. Mutum in ka kwanta wani abu bai damunka, ko in ka zamna tunaninka na tsaye yadda ya kamata. Kuma abin da zai ba mutum tunani mai kyau da nasuwa cikin rayuwan shi shine zikirullah wa mawala. Zikirullah kuma an ce the best form of it shine Qur'ani.
Na'am.
Jin Alkur'ani da karanta Alkur'ani. Gidan auren da aka fidda Alkur'ani ciki da batun Allah ciki, to ba samun kwanciyar hankali cikin wannan gida. In aka doki badilin shi, aka ajiye batun Allah, ba batun Kur'ani, ba batun abin nan, akwai abubuwan da dama da zan kawo su, amma na farko shine Alkur'ani. In aka ajiye Alkur'ani gefe, sai aka kawo kide-kide da raye-raye cikin gida, wallahi aljannai ke yawa cikin gida. Aljannai suna shiga cikin gidan da yake ana yawan jin kide-kide da raye-raye. In ma ka ajiye Alkur'ani ba a ji, to aljanni ya samu inda zai zamna kenan. Kuma aljanni na cikin gida, ya ajiye rahama, ya za kasance?
Masifa ya tashi na'am.
Masifa ya tashi. Don shi na farko shine a yi ta'alluki ga Allah madaukakin sarki. Na ɗaya kenan. Na biyu, malumman zamantakewa suka ce abin da ke barin rayuwa na kyau cikin aure shine kuɗi. Ya zamana akwai kuɗi.
Arziki.
Domin arziki in ya zamana ani kana da family, kana da iyali, ani bai yiwuwa a yi rayuwa da yunwa.
Haka.
Zamanin mun ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kai watanni 3 ma ko abinci ba dafa a gidan shi ba.
Sallallahu alaihi
Suna cin dabino da ruwa.
Da ruwa.
Amma Hajiya Rahama, yanzu zamanin mun ga ban ga akwai mace da zaka bata dabino da ruwa ta sha ba. An same su amma ba su da yawa. In kana son rayuwar aurenka ya saya yadda ya kamata, bayan biyayya ga Allah madaukakin sarki, maluman zamantakewa suka ce ka yi ƙoƙari ka inganta financial position ka. Ma'ana ka yi aiki, ka yi aiki ka samu kuɗi. Akan haka ne Sayyidina Umar, wani bawan Allah ya kasance yana cikin masallaci kowane lokaci, yana addu'a, yana addu'a, yana roƙon Allah, bai zuwa aiki. Sayyidina Umar ya tambaye shi, kai wa ke ciyar da kai? Sai ce wai yayan shi ko dan uwan shi. Sai ce fita, yayan kan nan ya fi ka wurin Allah. Wato musulunci na son mutum ka yi ƙoƙari ka nemi, ka nemi.
Don ka duba iyalinka. Shi sahabbai da tabi'ai wani lokaci da safen za su fita, sai iyalansu su yi musu addu'a, su ce musu ku ji tsoron Allah, ka ku kawo muna abin da yake haram.
Na'am.
Domin muna mu yi haƙuri da yunwa, amma ba mu yi haƙuri da wutan jahannama.
Haka.
Shi bayan an samu ta'alluki da Allah, ga Allah madaukakin sarki, a yi batun neman dukiya. Neman dukiya. Neman dukiya yana inganta rayuwar aure sosai. Sannan sadar da zumunci. Sadar da zumunci. Bayan an yi ta'alluki ga Allah, neman dukiya mai na halali, sadar da zumunci. Domin akwai waɗanda suka yi aure sai ka same su ba su da alaka da danginsu kuma.
Haka.
Sun janye kawunan su, su zama wani wurin da ma ba ruwansu da kowa. To wannan nan yana sa kuna samun rashin nasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan sadar da zumunci, ya ce man arada an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasilu rahima. Wai man arada an yubsata lahu, wanda ke son Allah ya yalwatan mai da arzikin shi, wa yunsa lahu fi atharihi, sannan Allah ya kara masa rayuwa mai tsawo, a baka shekaru da yawa cikin rayuwa, falyasilu rahima, ka sadar da zumunci.
Mm.
To shi sadar da zumunci cikin zamantakewa yana da kyau sosai. Wani lokaci la'alla za ka samu wanda za ka sada zumunci da shi ba shi kusa da kai, kaninka ne, dan uwanka ne, dangin iyayenka ne, dangin matanka ne, ko phone ga da ake doka ka doki ka call su, ka kira su, ba shi ran sallah kadai ba, ba shi ran sallah kadai ba.
Na'am.
Ana son kowane lokaci ana sadar da zumunci cikin zamantakewa.
Na'am.
To haka yana kawo farin ciki cikin rayuwar aure.
Aure.
Banda abubuwa guda uku ga Hajiya Rahama, abin da ke ba da farin ciki kuma cikin rayuwar aure shine al-ihsan ila al-ghayr.
Mm. Mm.
Kama Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce bayan mutuwan Nana Khadija, ya kasance yana yanka dabba, yanka nama, yana ma abokan Nana Khadija yana musu kyauta, kawayenta.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙawayenta. Na'am.
To haka kuma aka ce wai kana son zamantakewan aurenka yi kyau, ka taima mutane alkhairi. Ka iya wani lokaci ka yi ya ke kiran shi, ka hada abinci.
Na'am.
Kamar yadda Annabi ya ce, at'imu ta'am wa afshu salam wa sallu bil laili wan nas na'imun tadkhuluna aljannata bi salam. Wai ku ta ya da salama, ku ta yi ma juna sallama, sannan ku ta dafa abinci. In kuka dafa abinci, ku gayyaci mutane su zo su ci, sannan ku yi sallah da dare, za ku shiga aljanna cikin aminci. Waton irin kaman kana nan kai da familin ka, ku ce yau bari mu dafa abinci mu gayyaci makwabta su zo su ci. Wallahi yana sa ku samu farin ciki cikin gidan aure. Allah sa mu ya mu yi insha Allah.
Amin. Sheikh, zan so in tambaya kan batun dafuwan nan.
Na'am.
Shi yasa kamar misali in aka yi dafuwa, dangin uwar gida ana iya inviting su da dangin ango a gamu a zauna a ci abincin nan.
Eh, na'am.
Na'am. Don maƙwabta, na'am.
In dai suna kusa da ku. In dai suna kusa da ku, in dai ba su kusa babu damuwa, amma in dai suna kusa abu ne da yake da kyau.
Mm. Mm. Mm.
Wannan yana sada zumunci kuma yana bar kun da kuke auren ku samu nasuwa cikin aurenku.
Mm.
Akwai wani maganar Larabawa suka ce ihsin ila nasi tasta'bada qulubuhum. Wai wanda kake mai alkhairi duka kana mallakan zuciyan shi.
Haka.
Yanzu kana da makwabta, Allah maka baiwa, an san ka kana da amarya, ka yi aure, ga ka da dukiya, ga ka da arziki, ba ruwanka da makwabtan, ba ka musu alkhairi.
Haka.
In wani abu zai same ka ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai.
Mm.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'min, wallahi la yu'min. Aka ce yaya Annabi? Man bata shab'an wa jaruhu ja'i. Wai wanda yayi bacci bai da imani. Aka ce, ya ce bai da imani, bai da imani. Aka ce waye? Wanda yayi bacci ya koshi, makwabcin shi yana cikin yunwa.
Ina cin yunwa. Na'am.
To shi abin da ke ingantar da zamantakewa kuma na huɗu shine kana ma mutane alkhairi. Kamar da na ce na farko ibada, zamana kana da ta'alluki da Allah maɗaukaki sarki. Yani kana da batun Qur'ani, baka wasa da buga Qur'ani, kuna ibada yadda ya kamata.
Mm.
Na biyu batun kuɗi,
Neman arziki.
neman arziki na halal. Neman arziki na halal. In kana neman arziki na halal, ka ciyar da iyalinka da halal, yana sa ka samu ingantaccen rayuwa, ka samu nasuwa cikin zamantakewa.
Na'am. Na'am.
Sannan na uku na ce Na uku na ce me?
Na uku, Sheikh Mahmud.
Ba ki rubuta ba. Na uku shine na ce Na ɗaya muka ce zamana kana ta'alluki da Allah madaukakin sarki.
Ba rubuta ba. Jalla wa ala.
Na biyu ya zamana kana ciyar da iyalinka halali, ko ba haka ba? Na uku muka ce sadar da zumunci. Sadar da zumunci yana sa a samu zamantakewa mai kyau, ka samu nasuwa cikin aure. Allah samu dace.
Amin. Sheikh, waɗansu maza za ka ga suna musguna ma matansu, sun rena matansu, ga yawan zagi, ga yawan faɗa, waɗansu har da duka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ire-iren mutanen ga kuma wani kira za a yi musu?
Na'am, abin da yake kawo sakin aure ciki guda shine hushi. Hushi sifan shaitan ne. Hushi ba sifan musulmi ba ne. So shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wasu hanyoyin da za ka bi in kai hushi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya hushi duka yana aikata abin da daga baya sai da na sani. Namiji ba baka hanya ka bugi mace ba. Duk wani abin da ta maka na laifi, hushi ke saka kai wannan. Shi wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ausini, yi min nasiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce la taghdab. Ya ce yi min nasiha. Ya ce la taghdab, yi min nasiha, la taghdab, ka kai hushi, ka kai hushi, ka kai hushi so uku.
So uku.
Domin kai hushi za ka aikata wani abin da bai da kyau. In kai hushi, abin da zai fita bakinka bai da kyau. In kai fushi, tasarrufinka bai da kyau. In kai hushi, za ka yi wasu abubuwan da bai da kyau. Sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab, la taghdab. Kuma lokacin da mutum ya yi hushi yana fita cikin hayyacin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum kai hushi, ka kai magana, ka kai magana.
Sallallahu alaihi
Lokacin da kai hushi, ka kai magana. In ga hushin ya yi yawa inda kake saye, ka bar wurin.
wasallam.
In ka bar wurin kuma hushin na nan tare da kai har yanzu, aka ce ka je ka yi alwala. In ka ga hushin na nan har yanzu, in ka yi alwala hushin na tare da kai, in kana saye ne wai ka zamna.
Na'am.
In kana zamne ne kuma hushin ka dan jin aiwa.
Ɗan kishingiɗe. Na'am.
To wa'annan yana wa'anga su ne matakin da aka ajiye ma mutum in kai hushi. Amma in ka ki bin wa'anga ka'idojin da addini ya ajiye ko hanyar da Annabi ya gifta muna, in ka ki bin su, za ka je ka aikata abin da Allah bai so. Yanzu in ka bugi mace cikin hushi, ka bugi mace, a lokacin da kai hushin, shaitan na son ya sa ka cikin zuriyan shi ne. Domin lokacin da kai hushi, shaitan ke hura zuciyanka ka aikata abin da ka aikata. Kuma in ka aikata abin da ka aikatan, ƙarshe za gan kaman ka yi da na sani.
Kai da ka sani haka.
Don shi muna ba da shawara ko muna ma kanmu nasiha ma mazajen da suke aibata matansu, suna cin mutuncinsu, suna zaginsu har ya kai ma duka. Muna roko ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah. In kai hushi, kamar da na baka labari ko na ba mu labari, lokacin da aka yi maka abin hushi ka fusata sosai, ka kai magana, ka kai magana, ka fita wurin. In ga abin na hawa, ka je ka yi alwala. In ga abin yana hawa, ka zamna. In bai yi, ka kwanta. Wani ma ka fita waje. Annabi sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
akwai lokacin da aka bata masa, ya fita waje. Sannan Sayyidina Ali kuma ana kiran shi Abu Turab ko Aba Turab. Aba Turab shine mai baban kasa. Wai baban kasa ne, me yasa cikin masallaci yake zuwa ya kwanta? Masallacin shi kuma da yake da shi kasa ne lokacin, rairayi ne, in ya kwanta shi ka gan kaman kasan ya tattaba jikin shi.
Rairayi na.
Saboda haka in aka bata mai shi ya shiga cikin masallaci. So shi aka kiran shi Abu Turab ko Aba Turab. Lokacin da kai hushi, bawan Allah, mu duka masu hushi ne, yanda zuciyarmu yake dole ka yi hushi. To amma in ba ka doki matakin ga da aka gwada maka ba, in ba mu bi wannan hanya ba, za mu je mu aikata abin da bai da kyau. Karshe kuma za mu yi da na sani akan abin da muka aikata.
Haka. Ire-iren mutanen ga masu musguna ma matan aurensu ko wa 'ya'yansu, me musulunci ke faɗa a kansu?
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ce wai mafi fiyayye a cikinku khairukum khairukum li ahli ko khiyarukum khiyarukum li ahli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai wanda ya fi kowa a cikinku shine wanda yake fiyayye a cikin iyalin shi.
Mana wanda yake ganin iyalin shi da daraja, wanda yake daraja iyalansa, yana ba su abin da ya kamata, bai bata musu rai. Don shi kaga kai kana musguna ma iyayenka, ai, iyalinka, iyalinka da yaranka, mana cikin maganan gada annabi yayi an fidda kai ciki kenan.
Iyalinka.
Kai ba ka cikin masu falala a wurin Allah madaukakin sarki. Domin kai kana musguna ma iyalin, kana bugunta, kana cin mata mutunci. Kuma annabi ya ce fiyayyen wanda ya fi ku cikin al'umma na shine wanda yake yana da alkhairi ma iyalinsa. Kuma ni na fi ku duka alkhairi. Ka gani ko? Shi ya zama na kai kana musguna musu, mana wanga maganan ga kai ka fita ciki kenan. Sa'an nan na biyu, lokacin da aka doki matan aka baka, ai amana aka baka.
Na'am. Sosai.
Iyayen yariyan inda sun san kaman ka ci mutuncinta da ba su baka yariyan.
Ba su baka haka.
Mana amanan da aka bakan kuma baka cika amana ba, kai ba amintaccen mutum ba ne. Mana kana cikin azzalumai. Don in an baka amana ka kirika amana, ka zama azzalumi.
Haka.
Kuma Allah ya ce fala'anatullahi ala zalimin.
Na'am.
Allah yana la'ana azzalumai. Ka gani ko? Don shi ma wa'anda suke musguna ma iyalansu, suna cin musu mutunci, suna zagin su, suna batan su, mana ba su san matsayin su ne, matsayin da Allah ya ba zamantakewa aure cikin musulunci ba ne. In dai ka san matsayin mace, ka san matsayin yani amanan da aka baka, duk lokacin da aka bata maka, wallahi baka magana shi ka fita waje. Wanga yana da wuya sosai. Maza wani lokaci suna ganin kaman in tsaya in yi sa in sa da mata shine mazakunta.
Na'am.
A'a, lokacin da matan ke magana da kai sai ka yi haƙuri, ko mai ta faɗi kaka ce mata komai, ka fita waje. In kai ƙoƙari kai haka, ƙarshe ita kuma abin da ta faɗi duka kagan kamar ta komo cikin hankalinta, sai ta san kamar abin da ta faɗi maka nan ba ta faɗi daidai ba.
Ba ta faɗi daidai ba.
Don shi cin mutuncin iyali da mata da yara ba musulunci ba ne. Wannan ba musulunci ba ne. Wato musulunci yana hana kai wannan. In kai wannan Allah na hushi da kai, saboda ka zama azzalimi, sannan ba ka zama fiyayye a cikin halittan Allah. A cikin magana annabi da ya ce wai wanda suka fi kowa alkhairi su ne waɗanda suka kasance masu alkhairi da iyalinsu. Kai ba ka cikin su. Allah kiyaye.
Amin. Wani sa'in za ka ga mata kuma, ka ga mace ta rena mijinta, ba ta respecting shi ko kaɗan, ba ta daraja shi.
Na'am. Na'am.
Kowane kalma ya fito bakinta ta yaɓa ma mijinta.
Na'am.
Ko da gaban yara ne, ta musguna mai, ta ci mutuncin shi, ta zage shi, ta tozarta shi.
Na'am. Na'am.
To wani kira za a yi ma irin waɗannan mata?
Hajiya Rahma, mafi da yawa muna magana sai muna son mu ba maza, muna son mu blame su. Wallahi duk wani action da ya take place akwai reaction shi.
Na'am.
Every reaction had a previous action.
Na'am.
Ko me zai faru, abin da ya faru, akwai abin da ya faru tukuna abin ya faru.
Akwai dalilin shi.
Akwai dalilin shi.
Na'am.
Mafi da yawa iyayenmu mata, wasunsu in ka bi da su kullum kai namiji an ga laifinka.
Na'am.
Akwai waɗanda su ba su jin magana ne sam. Wato ta san kaman abin ga da za ta yi mijina bai so, amma ko ta yi. So shi muka duba cikin part 1 da na batun shi. Daren farko ya kamata mu zamna a duba abu kaza ina so, abu kaza ban so.
Daren farko. Ban so, na'am.
To muka kiyaye wannan. Ke mace ki kiyaye kowane mutum da yanda yake, ki kiyaye abin da bai so. In kika kiyaye abin da bai so, da wuya a ce ya tuce ki ko ya miki wani abin da ke ma ranki bai so. Amma za ka sami wasu zagi, reni, cin mutunci, kaskanci. Wata ma da ce maka kamar ni in ba kaddara ba da ba aure ka ba.
Da ban aure ka.
Shi ma in ba kaddara ba da bai aure ki ba.
Haka.
Lokacin da kika daraja shi, maganar da zai fita bakin ki yana da kyau. Kika ga mutunci, kika ga mutuncin shi, kina daraja shi. Kowane mutum na son a daraja shi, shi ma ya daraja ki. Amma in ke baki daraja shi, ƙarshe ya walakantar da ki. Muna mu samu mu ga wasu sun ba mu cewa maza su buga
Matansu.
matatakin su.
Na'am.
Wani an buga ta kamar video na gwada wancan sati.
Na'am.
Kaga an buga ta, idonta ya kukumbura. She ku duba ita kuma mai taimai.
Haka.
Akwai dai abubuwan da ta yi, malum masu yin batun shi. Amma mafi da yawa in ka ga namiji yana musguna ma mace, ita kuma akwai abin da take mai da bai so.
Dole ba mu ce mazan su musguna musu ba, amma ita kuma akwai abin da take yin da mijin bai so. Domin yanzu haka akwai wani namiji na nan, maganar da zai fita bakinki bai da kyau. Za ki mai magana, za ki zage shi ne, ko ki mai batun banza, ko kina ganin kamar shi bai isa ba, ko ki mai wani maganan da zai kaskantar da shi. In kika faɗi mai, wani namiji na nan abin da zai ne ya mare ki, shi kuma yanda yake kenan. To amma in kika san kamar wanga miji na abin ga bai so, barin bari, to da wuya shi ma ya fidda hannun shi ta baki. To shi muna kiran matan da ba su iya magana ba, matan da suke musguna ma ya ake kiran shi da mazajensu, ku ji tsoron Allah.
Mazajensu. Na'am.
Wannan namijin nan da ya zo ya aure kin nan, ba wanda ya fi shi cikin duniyan ga. Ai Allah ya baki hanya ki auri mazajen duniyan ga duka.
Na'am.
Sai dai wayanda Allah ya ƙirga su cikin Qur'ani, babanki da kanninki da wanda kuka sha mamma guda.
Na'am.
Amma mun da muke duniyan ga, macen da ke ganan ga ta auri kowane macen da ke duniya, namijin da ke duniya.
Namijin da ke. Na'am.
To amma shi Allah ya fidda wanga bawan Allah ya baki. Shi dai babu abin reni nan, ba wanda ya kamata ki daraja kamar shi. To me yasa ya zama abin renin ki yanzu? Kuma abin da ke da ban takaici ko da ban tausayi shine wanga bawan Allah ga ya zo ya biya sadaki. Kuma akwai wasu matan sun ce maka mu in za ka aure mu muna son ka ba da sadaki kaza. Wata take gwada sadakin da za bata, shi yayi ƙoƙari ya baki. To bayan shi ina reni? La'alla kuma ya gina miki gida, kina zamne cikin gidan, ya miki 12, abin da ya kamata ya yi duka ya yi. To ina abin reni nan? To abin da ya sa wasu mazan kuma, saboda ya duba irin abubuwan da ya yi before ya aure ki, kika bata mai rai, ko kai maganan da bai dace ba, ko kika ci mai mutunci, ko kika mai wani abin reni, in ya tuna irin abubuwan da ya yi, abin da zai yi ne shi ya sa miki duka.
Na'am.
Lokacin kin bata mai rai. To shi amma inda muna kiyaye hakkokin, muna kiyaye irin furucin da ke fita bakinmu, muna magana da mazajinmu, muna ba su girma, muna daraja su, to ina ga an samu zaman lafiya a cikin gidajenmu.
Sheikh, baka gani wani namiji na nan yana duba irin kuɗaɗen da kila ya kashe ya auro mace. Maybe sadakin da ya kashe, lefen da ya yi, sai ka ga wani abu kankani da za ta yi mai. Ya ce ke in ba don ni ba da wani namiji ya aure ki, duba irin kuɗin da na kashe. Shi ma ya yaɓa mata magana.
Eh, wayannan mazajen kuma da suke da wannan sifa ba mazaje ba ne. Ai namiji bai gori. Namiji ba mai gori ba ne. Shi namiji akwai wani maudu'i muna kiran shi manliness in Islam ko manhood in Islam.
Na'am. Na'am.
Wani ne namiji cikin musulunci? Ai kai an baka mazakunta ne saboda kiyaye mace.
Na'am.
Abinda kuma ka kiyaye baka gorin shi.
Haka.
Misali kai kana ciyar da yaranka, kama yaranka gori. Mace ita an baka ita ne ka ciyar da ita, ka duba ta, ka ladabtar da ita, ka ilmantar da ita. To ina gori nan? To mazajen da suke da wannan sifa za ka same su suna da psychological problem. Ida mai shi bai mallaki hankalin shi da ya kamata ba, ko bai kai a ce yayi aure ba. Domin kai abin da za ka yi, domin an ce in ka ciyar da matanka, duk abin da ka ciyar ka bata na zamantakewa, na tufa, na sha, na wurin kwana, da abin da ya kamata ka bata duka, kai ana baka lada kan shi.
Na'am.
O hatta ma taj'alhu fi fihi imra'atik, duk abin da zaka sa cikin bakin matanka Allah ya baka lada kan shi.
Na'am.
To yanzu kai namiji ka san kaman abin da na yi duka ana bani lada, to wani gori zan yi? Hado shi wayannan mazajen da suke gori akan abin da suke ma matatakin su, mazaje ne jahilai wanda ba su san abin da suke ciki ba. Mai shi da kanshi bai fahimci menene aure ba, domin dai ka san aure ba ka matanka gori. Haka ita kuma in ta san ma'anan aure ba ta rena ka.
Na'am.
Allah sa mu dace.
Amin, amin, amin.
Don shi namiji lokacin da ka yi ma matanka alkhairi, ba abin ka ce ko ka faɗi ma danginta ko ka faɗi ma danginka kaman ai ni na mata kaza, in ba don nima ba ba ta samu miji ba, kaza kaza. Akwai waɗanda suke ganin kaman auren mata cikin da suke suna musu favor ne.
Haka.
Kai ma ta maka favor ne. In kai ka aure ta kana ganin kaman ta maka favor, ka mata favor, shi da ita kuma ta maka favor. Favor ina favor ya fito? Favor shine ai ya za mu ce favor, ai na taimaka mata ne.
Na taimaka miki.
In dai mace tana raye cikin duniyan ga, ko ta samu shekara 50, da yake lokacin da maluma suka ce menopause, Mace na hailanta na tsayawa ta samu shekara 40, 45 ko zuwa 50.
Haihuwa, eh. Yanzu ma bai kai haka.
Yanzu ma bai kai haka.
Waɗansu ba da muke ji ana magana.
To, akwai wanda ta samu shekara 60 ma tana ta yi aure.
Haka sosai.
Don shi in dai mai shi na da rai yana addu'a, domin babu abin da Allah, lokacin da ka yi addu'a Allah yana karɓan addu'a.
Na'am.
Kul ma ya ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. In dai tana addu'a, tana da rai, tana cikin duniyan ga, akwai wanda zai aure ta.
Haka.
In kai ka yi sa'a ka same ta ka aure ta, bai gwada cewa kaman ka mata favor, ka taimaka mata.
Ta mata.
Ha, don shi akwai waɗanda suke cewa kaman in ba don mu ma da muka zo muka aure ki ba, dawa zai aure ki?
Da.
Wannan batun banza ne. Duk wani namijin da ya faɗi haka bai san abin da yake ciki ba, kuma bai fahimci ma'anan zamantakewa ba, kuma bai ma san abin da ya sa Allah mai da shi namiji ba.
Na'am.
Insha Allah sa mu dace.
Amin. Jama'a masu kallo, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, in mun dawo insha Allah Sheikh ya ci gaba da ba mu jawabi, ku ɗan dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina.
Duk ƙara da na ji, duk harsashin da ya fashe, duk numfashin da na yi zai iya zama na ƙarshe, duk bulon da na ɗaga cikin zafin rana, duk hutun da ba mu yi ba, duk abincin da ba mu ci ba, duk guguwa, duk ambaliya a cikin aji, duk littafin da mafarkin da anka binne su a cikin taɓo, duk lokacin kai kaɗai, duk ranar da babu ƙarshe, duk fatan mai ɓacewa ga abokin karatu da abokai, duk ɗa da aka rasa, duk amaryar da ake tsammani, duk budurwar da aka matsawa miƙa rayuwarta, duk ɗa mai jin yunwa, duk mai gudun hijira, duk yaron da yake duniya ya cancanci samun 'yanci. Domin haka, a dakatar da kuwace-kuwace da fashewar harsashi a cikin makarantu. A ƙarshe ina samun tsira daga tashin hankali. A dakatar da bololuka da zafin ranar. A makaranta yanzu zan iya samun ilimi, in ci, in yi wasa. A dakatar da guguwar da ke haifar da hargitsi da ciwo. A makarantu za mu iya karatu duk da ruwan sama. A dakatar da zaman kaɗaici, duk ni kaɗai. A makarantu ina da abokai da kuma gida da ake yi mini maraba. A dakatar da auren dole ga ƙananan 'ya'ya mata. A makarantu, 'yan mata sun dawo da kula da rayuwarsu. Kowane ɗa, ko'ina, kamar ni, zan samu ƙwarin gwiwa a makaranta, inda muke koyon samun 'yanci.
An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zane.
To jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan Gaskiya Plus, akan shirin nan na zamantakewa aure, inda muke tattaunawa akan sakin aure. Shek, kafin mu je hutu she kana ba mu jawabi, ko za ka ƙara mana wani?
Eh, na'am. A wani lokaci namiji ka zama mai tsoron Allah.
Na'am.
Yani ita mace mai rauni ne Allah ya baka ita. Kuma saboda aure yana cikin sunanin Allah, abin da Allah ke so ne, domin in babu aure Rayuwarmu duniya bai yi.
Na'am.
Cikin aure ake samun iyali, ake samun yara, ake samun nasuwa da sauransu. Da shi namiji kai kowane lokaci kana ma mace gori, kana ganin kamar in ba don kai ba da ba ta yi aure ba, in ba don kai ba da ba ta samu kaza ba, in ba don kai ba da ba ta zama ma inda abin da ta zama ba. Lokacin kai kake musguna ma kanka, kai kake kaskantar da kanka, domin ba ka san irin darajar da Allah kai baka ba.
Haka.
A kanka ne Allah ya sanya zamantakewa ya zama na abu mai kyau. Saboda kai ne Allah ya kawo ka duniya ne ka zama khalifan shi. Khalifa shine wanda yake represent, delegating Allah ne kai. Da Allah ya ce ka zama khalifan shi, madadi.
Madadi. Na'am.
Abubuwa guda uku ne aka ce. Na farko, Allah ya kawo ka ne ka yi isti'imarin duniya. Isti'imarin duniya shine ka hayyafa. Isti'imarin duniya, ka hayyafa. Shi Allah ya baka mace saboda kai ka hayyafa. Sannan na biyu, Allah ya kawo ka ne saboda ka rayar da duniya, kamar gine-ginen da muke gani da sauransu. Sannan na uku, Allah ya kawo ka kai mutum ne saboda ka tabbatar da hukuncin shi akan duniya. In ka zo ba ka cika wa'anga ka'idojin da Allah ya baka ba, kana ganin cewa macin da aka baka ta taimaka maka, kana musguna mata.
Ka tallafa mata ne.
Shi dai kai ba ka san ma abin da sa Allah ya kawo ka duniya ba. Kai ne ya kamata ka shirya da ita, ka gyara ta, ka nuna mata hanya. Shi yanzu kuma kana mata gori kan wani abin da kai mata na alkhairi.
Na'am.
Saboda shi yana da kyau kowane lokaci mace in kina son ki samu yardan mijinki, malumman zamantakewa sun yi bincike suka ce kamar abubuwan da ke sa aure ke gudana wani lokaci shine girman kai.
Girman kai.
Girman kai.
Rawanin tsiya, in ji Bahaushe.
Mafi da yawa mata suna da wannan matsala sosai. Akwai wanda zaka same ta maybe kafi da ita kauye ne ka zo da ita alkarya. Mafi da yawa aka ce zaman matan alkarya an ka aure su suna wahar da kai. Amma wallahi kana ka fidda wata kauye ta zo alkarya, in ta ga alkarya tana fin ma tana fin ma yan birni.
Nata ya fi na 'yan birnin ma. Na'am.
Girman kai. In mace na ji da kanta, sakin aure yana gudana da sauri.
Na'am.
Wani lokaci ana ganin laifin mijin ne. Kaga wata mace ta fita waje, yadda take alaka da sauran dangi da sauransu daban ne da yadda take alaka da mijinta a cikin gida. Tana gwada mai girman kai, ba ta jin maganan shi. Akwai wanda ma an ka ce taimaka abinci, kun dace kai kaman ga kuɗin abinci, kimin abinci, ita ba ta yi maka wannan, ta yi maka wanda ta ga dama. In ka zo kai magana ce maka ni na gaji ne, amma ba haka ya ce ki ba. Sa'an nan kuma tana ganin kaman ta kai wani matsayin da yanzu kai ba ka control ta, ba ka kai mata magana ta ji. Ba control, word control cikin aure ba shi nan, amma ba ta bin umarninka.
Na'am.
Da shi maluman zamantakewa suka ce in mace na da girman kai tana samun matsala cikin gidan aurenta. Amma ta kasance mai kaskantar da kanta, tana zama natural charm to the husband.
Ai ta cewa ta je gidan boka.
Naturally. Ba ta zuwa gidan boka da yake a yi ta cewa.
Na ce a yi ta cewa.
Kaga mijin nan naturally da yake tana kaskantar da kanshi ta tana bashi, tana camun shi. In ta gan in ya ganta ma shi so batunta, da yake tana kaskantar da kanta tana bashi.
Na'am, na'am, na'am.
Ba wai cewa mijinki ya magana ki ce ni ma na faɗi kaza ko in yi kaza in ce kaza. Yana magana kina bashi amsa. In ya faɗi guda ki faɗi dubu, ki faɗi dari, ki faɗi goma. Ya faɗi magana guda ke naki ya fi nashi. Wannan kina bata aurenki, kina bata aurenki ne. Wani lokacin ma in kina da gaskiya yana magana a cikin hushi wadda ke da don maza mafi dawa suna da hushi, yana complain ko yana magana sai ki shirun kake magana. Shi da kanshi ya gane kama a ashe maganganun gama da nake ni ne ban da gaskiya. Shi da kanshi ya komo bayan shi ya ce kama a ni ne na yi laifi, ki yafe mai. Yana da tsoron Allah, ya neme ki ki yafe mai, domin shi ne bai da gaskiya. Domin mace tana da kaskantar da kanta, tana zama natural charm to the husband.
Na'am.
Naturally ta charm shi. Wurin rashin girman kai kenan.
Na'am.
In ji malum ma haka suka ce.
Na'am.
To amma in mace na da girman kai, za ki same ta yani namijin bai so ma yana magana, yana mu'amala da ita, don tana ba shi haushi. Shi Allah ya ba shi head of the family, ke kin mai da kanki ke ne shugaban family yanzu haka.
Na'am. Shugaban family.
Don shi na biyu suka ce kuma in mace ta yi submissive to the husband, She gets what she wants.
Tana samun abin da take so.
Tana samun take so. Na farko sun ce girman kai, ko ba haka ba? In yake ta ba mai girman kai ba ne, tana zama natural charm.
Na'am.
Na biyu, in ya zama na ba ta jiji da kanta, abin da ta faɗi mai duka yayi, ya faɗi mata duka ta yi.
Na'am.
Duk abin da zaki tambaye shi ya baki. Duk abin da zaki tambaye shi ya baki. Hajiya Rahama, da muka yi aure, mun ga yadda aure yake.
Na'am.
In mace tana maka abin da kake so, wallahi in zaka fidda kuɗin abinci ma ka bata, kana jin daɗi ne. Amma in tana opposing ka, tana da ra'ayi, abin da zaka faɗi mata duka tana da ra'ayinta. Wani lokacin zaka bata kuɗin abinci ma kana ganin kaman kana zaka yar kuɗin ne. Naturally haka ne. Haka ne.
Amma shai baka gani akwai waɗansu maza lokacin da mace take ta yi soba, take kwantar da hankalinta, tana mai ladabi, tana sai ya mai da ita kamar wata baiwa.
Eh, ai
Yana ga shi yana mulkinta ne, kamar ya sawo ta ne. Shi ma bai bata irin darajar da ya kamata ita ma ta samu daga gare shi.
Hajiya Rahama, muna magana ne kan waɗanda suka mallaki hankalinsu, suka san ma'anan aure.
Hankalinsu, na'am.
Duk wani namijin da ya san ma'anan aure, wallahi bai ganin cewa matan shi bauya ne auren shi. Kuma abin da take mai shi ma ya so ya mata irin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam matan shi na madafa, tana dafa abinci, yana zuwa ya taimaka mata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In akwai abin da namiji zai kaka yanka doya, na yanka miki doya, ko akwai abin da zan daddaka, ka taimaka mata.
Na'am. Eh, ka daddaka, ka yi kulkule, eh. Wani bai yi ne ai.
Eh, to namijin da bai wannan, hankalin shi bai cika ba tukunna. Namijin da hankalin shi ya cika, ya san ma'anan aure, ko wankin ga mace tana yi, in dai ka aure ta tsakaninka da Allah kuma kana son ta da gaskiya, in tana wanki ka zo ka kama kai ma kana wankewa. Sai dai Allahumma both namijin da na macen, za ki samu wasu matan kuma namijin na haka shi ta mai da shi shi kuma bawa.
Eh, haka ne. Sai ta rena shi ita kuma.
To amma malumman zamantakewa suka ce wai aure is a complement. Muna da wani abu cikin economy muna kiran economics complementary goods. Kin ga Pepsodent da toothbrush, ai ana hada bin duka ne a wanke baki da shi.
Na'am.
Ka wanke bakinka da toothbrush, ka wanke bakinka da shi, ka hada bin duka.
Na'am. Babu. Sai ka haɗa, eh.
To aure kuma haka yake,
Ana cuɗanyan juna.
ana cuɗanyan juna ne.
Na'am.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma matan shi aiki, aikin gida, yana taimaka musu.
Sallallahu.
In ta mun sallah ya kai kuma ya je masallaci.
Na'am.
To amma yadda muka ce akwai matan da ke da girman kai, kuma mace ba ta da girman kai tana zama natural charm to the husband.
To the husband, haka.
Akwai kuma mazan da ke da girman kai wanda yake shi kuma ba a son shi cikin gidan aure.
Shi komi shi right ne.
Shi komin shi right ne. Yanda ba a son mace ta zama mai girman kai, haka kuma ba a son namiji ya zama mai girman kai. In kowane guda ke da guda ciki, za ka sami zamantakewan auren bai da kyau. Ana dai ciki ne amma ba jin daɗi. Ya zama na wanga yana kaskantar da kanshi, ita kuma tana kaskantar da kanta.
Na'am.
Lokacin sun samu zamantakewa mai kyau.
Mai kyau. Shek, akwai wani gida kuma sai ka ga baba yana ra'ayin 'ya'yan shi.
Na'am.
Uwar ta haife su, ba wai 'ya'yan kishiyoyi ba, ita ta haife su.
Na'am.
Amma da ya zo gida in ya ci, in diyar shi ta ce umma na ta min kaza ko umma na ta min, maimakon ya yi bincike ya ga me yasa mahaifiyan ta yi haka, sai ka ga ya hauta da faɗa, ya yi hushi, har ka ga ma wani har ya kai ga saki.
Na'am. Na'am. Yana cikin ka'idan musulunci, kowane lokaci in mutum ka samu labari ko wani information, an ce kaza ko an yi kaza, ka bincika tukunna.
Na'am.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wai ya ku mutane wanda kuka yi imani da Allah, ya ku mu'minai, in wani labari ya zo muku, ku bincika. In ba haka ba za ku doki wani hukunci da za ku doki hukuncin da za ku doka akan wannan labarin da kuka samu, ƙarshe sai ku kuskure, ku kasance cikin wanda suka yi nadama.
Na'am.
In kana gida ka zo gida, wani abu ya faru, kai ne mai gida, aka ce an yi kaza ko an yi kaza ko an kamata ka bincika tukunna.
Kuma in ka bincika ka samu inda gaskiyan yake, ka saya kan gaskiyan, ka bi wanda kai ranka ke so.
Na'am.
Yana cikin rashin adalci, rashin adalcin ma'aurata ko shugaban gida, ka bi son ranka ka ba wani gaskiya akan shi ba shi ke da gaskiya ba. In kana son ka samu yardan Allah cikin aurenka, duk inda gaskiya yake ka ajiye inda gaskiyan yake.
Haka.
Ko da gaskiyan ya tabbata kan abin da kai baka so, ka bi wanda yake daidai. La'alla wanda kake so ko wanda kake son batun shine bai da gaskiya.
Haka.
Amma saboda kai kana son batun me shi, sai ka ki bin gaskiyan, ka ajiye da gaskiyan yake, ka je ka bi bayan wanda kake so, ka ce ka zama azzalimi wurin Allah madaukakin sarki. Yanzu kana da yara, a cikin ka'idar musulunci ba fifita yara kan yara, kan mata, ko ka fifita yaranka kan matanka.
Kan mata.
Akwai soyayya, amma ba ka fifita wani kan wani.
Haka.
Shi soyayya yana nan ne saboda irin mu'amalan da kake da su. Watakila wata na nan tana jin magananka, tana kaza, tana kaza, ya bari kana son batunta saboda wannan. Amma kaka fifita yaranka ko kaka fifita matanka kan wasu, har ya zo ka kai kajuwar maganan da baka tabbatar da maganan ba, ya kai masaki. Watakila kage aka yi, watakila karya ne, watakila ana son a bata ma wani ne, aka zo aka yi karya aka faɗi maka. Kai mai gida ya kamata ka bincika tukunna ka doki hukunci. Mafi da yawa in aka samu namiji yana auren mata biyu ko uku ko huɗu, akwai competition tsakanin ma'aurata.
Sosai. Sosai.
Sai ya kai hal yaran su ma ana using su as a tool a bata. Ana dokan yaran su zama kamar su ne wasilan da za a bi kansu a bata ma wata ko a bata ma wani. In kai ne mai gida, bai kamata a ce kana dokan hukunci ba tare da kayi bincike ba. Haka za ka shiga cikin azzalumai. Kuma in ka doki hukunci, ka ji magana, ka bincika tukun ka san da gaskiya yake, kuma ka ajiye su, ka bar su san kaman ga abin da Allah ke so, ga abin da Allah bai so. Ke baki da gaskiya, ki gyara.
Na'am.
Kai kana da gaskiya, ke baki da gaskiya, amma abin da ke na ban son kara gani. Amma wani bai bincikawa, da dai ya ji maganar nawa shikenan, da yake dama ita wannan yana gani don yana son ta, she ya bi bayan ta ko tana kan bata.
Ya fi son ta.
To Allah bai son haka. Allah sa mu dace.
Eh, kamar yadda kai batun mata biyu ne ko uku, za ka ga wata na girki sai ka ga waga ta laɓe ta kawo ko karanzir ta zuba ma girki ko ta kawo gishiri, yanda dai za ta yi mai ta ɓata auren wani.
Mm. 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 Mm.
Amma in dai wannan ta zama ba mai magana ba, kullum laifinta ake gani.
Mm. Eh na'am, ai saboda haka ya kamata kai da za ka yi aure biyu ka zama mutum mai adalci.
Na'am.
To shi Allah madaukakin sarki lokacin da ya batun aure biyu, kalma gudan da ya use, wannan kalman nan mafi da yawan mu muna ba mu fahimci wannan kalma ba.
Jalla.
Allah ya ce mu aure masna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Alla ta'dilu, in ka san baka kai adalci to kai guda. In kai niyan kai aure biyu to ka san kamar zaka zo ka kalubalanci abubuwa da yawa ne. Inda adalcin namiji yake bayyana kenan. Kai adali ne yana bayyana lokacin da kai aure biyu.
Na'am.
Aure guda ba sanin adalcinka. Aure biyu ke nuna kaiwa kai adalin mutum ne ko kai ba adali ba ne. Da shi koya mutum ke da adalci, aka ce ai mutum yana da adalci, wanga na da adalci, kaza kaza ne. Ba ka sanin tabbatacciyar adalcin shi ka tambayi mata takin shi. In aka ce mutum adali ne, ka tambaye shi, aka ce yana da mata biyu, ka je ka tambayi matan ya mijinku yake, adili ne. In suka ce maka adili ne, to adili ne.
Ah.
Domin a cikin auratayya kamar da yake faɗi, akwai makirci, makirci, makircin mata da yawa.
Mata da yawa haka.
Wa khasatan ya kasance kai namijin ka nuna ma wata soyayya a bayyanin da kowa ya san kamar wanda yake kana son ta, ba laifi ba ne.
Mm.
Sai shi na ce miki ba fifita wasu kan wasu. Soyayyan zuciya yana nan. Amma matan mu na yanzu ka bayyana soyayyan ka kan wani, wallahi maka makirci, kai da kanka ma maka san hankali ba an kashe ka. Domin akwai matan da suke ciyar da mazajen su gurba don su mutu su samu dukiyansu.
An kashe ka. Haka. Mm.
Don shi su mata takinka da ke ƙarƙashin kan suna ma kansu makirci, saboda kai ka nuna soyayyan wata kan wata.
Mm.
Akan haka zaka samu halaka, zaka halakar da familinka gaba ɗaya ne. Allah kiyaye. Don shi wani lokaci ya kawo maka bayanin cewa wani kaza yayi kaza, wacce kaza ta yi kaza, ka tabbatar da gaskiyar maganan Tukunna ka doki hukunci kan hukuncin da ke son ka doki.
Amin.
In ba haka ba, za ka tashi ranar tashin alkiyama ka kasance cikin wa'anda za su zo wurin Allah suna tafiya sun karkata.
Na'am.
Da wani namijin da ya aure biyu ko uku ko huɗu bai tabbatar da gaskiya da adalci tsakaninsu ba, ya tashi ranar tashin kiyama wa shaqquhu ma'il, wai rabin shi ya karkace saboda baka da adalci. A haɗu shi ya kamata mazaje su san kamar akwai makirci. Zamantakewan aure makaranta ne. Kuma lokacin da ka samu labarin cewa wata ta yi kaza ko aima wata kaza, ka yi ƙoƙari ka bincika da kyau, ka gamsu kan abin da aka faɗin gaskiya ne tukunan ka ɗauki hukunci. In ba haka ba, za ka shiga cikin zunubi, ka kasance cikin wanda Allah ke hushi da su ranar tashin alkiyama. Allah kiyaye.
Amin. Har yanzu kan batun kishiyoyi.
Na'am.
Macen da ke cewa sai ka rabu da matanka sannan ne in aure ka.
Na'am. Na'am.
Irin wannan mata wani kira za a yi mata?
Wannan mace ta khalafa da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mace ba ta san ma'anan addini ba.
Mm.
Wannan mace ba ta san ma'anan musulunci ba.
Na'am.
Yanzu namiji ne zai aure ki, ya ce miki ni na da mata biyu ko uku ko ke ne na huɗu ko na da mata guda.
Na'am. Guda, na'am.
Sai ki ce kamar ni ban yarda aure ka sai ka sake wanda kake da ita.
Mm.
Don Allah, inda aka ake yi da ke kin same shi ki aure shi. Akwai wa'anda da aka duba aka doki statistics yanzu haka a duniya, inda ce za a yi aure, kowanne namiji yana da mata takwas.
Na'am.
In za a yi aure, kowa ya auri mace guda guda guda, an samu excesses mata more than 20 abin nan 200 million.
Million, na'am.
Amma an ce wani da doki a ce kowanne namiji ya auri mata takwas takwas takwas, yanzu aka yi haka matan duniya sun kare.
Mm.
Ke kin ce a sake ta, ke ki zo ki zamna, she ita da za a sake ta na za ta.
Mm.
Inda kin san sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ju'ilat hubbibat ilayya fi dunyakum hadha at-tibu wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai an bari abubuwa masu kyau cikin duniyan kun, abubuwa guda uku ke min kyau.
Mm.
Na farko mata. Yana cikin sunnan Annabi Muhammad kai aure mata, sannan da abin nan tulare, sannan sallah, yawan sallah, yawan nafila, abubuwan da raina ke so cikin duniya kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Tulare.
Macen da za ki yi aure kika ce kamar sai an saki wata, kin khalafa sunnan Annabi Muhammad, ba ki tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an nan ke da kanki kuma mai ananiya ne.
Mm.
Ananiya shine selfish. Selfish, mutum da ke son kanshi.
Mm.
In kina son kanki, kina son a sake wata tukun ke ki shigo, she ya manan shi? Manan shi ke ba ki son alkhairi ma wani kenan.
Na'am.
Allah raba mu da wai irin wayannan mata.
Kuma ba ta tsoro ma wata rana ita kuma a ce a cire ta sannan a kawo wata.
Yanzu ai shine kama to dini to dan da muka yi batun shi.
Tudani haka ne.
Shi ma gobe ya gamu da wata.
Eh.
Domin in ke kin kori wata kika shigo, wata kuma ta kore ki, domin hawa kan hawa ne.
Mm. Wata mata kore ki haka. Mm.
Hajiya Rahama, duniyan ga da muke, Allah ya dibiya wasu kan wasu. Allah ya ce wa rafa'ana ba'dakum fawqa ba'din darajat. Kin ga wani kaza, kin ga wani yau, gobe kin ga wanda ya fi shi. Ka ga wata yau, jibi ka ga wanda ya fita.
Na'am.
Yes, in ke kina ganin kaman kina da abin da ya kai har ya a kori wata ke ki shigo, gobe kuma ya je ga wanda ta fi ki, da kuma ta kore ki.
Mm. Haka.
Da shi wannan ba yi ba ne.
Mm.
Mutum ne ganki yana son ya aure ki, ya faɗi miki gaskiya kamar ina da mata. In kina son ki yi aure, ki cika addininki, ki samu aljannanki, sai ki amince.
Mm.
Amma ba sharati ba ne ki ce sai ya sake wace kaza tukun ke ki shigo.
Mm.
Mana baki da imani kenan. Baki da imani kenan.
Na'am, na'am.
Allah sa mu dace. Da shi yana da kyau mata mu ji tsoron Allah.
Amin, amin, amin. Mm.
In kina son zamantakewan aurenki yayi kyau, kamar da na faɗi, kai kaskantar da kanki kika ba mijinki, sa'an nan kuma baki da girman kai. Sannan maluman zamantakewa suka ce lokacin da mata na mijinki ya yarda da ke, ko ba haka ba,
Na'am. Mm.
mijinki ya yarda da ke, ya amince da ke, you are trustworthy wurin mijinki, ya doki al'amarin kuɗin shi sa hannunki. Hajiya Rahama, in kika duba duk wani yanayin kama ka ce matan ke riƙe da shafin gidan,
Mm.
wani abu ne shan miji ya ce, oh, je wurin matana ta baki.
Haka, eh, mm.
Ba laifi ba ne cikin musulunci. Eh,
Na'am.
Yani kanwa miji ya kira, "O yaya, ina son kuɗi kaza." "O kira matana ta baki, na bata kuɗin ta baki."
Na'am.
Ba laifi ba ne.
Haka.
To kan namiji yayi wannan, shi ya kasance namijin ne ya amince da ke.
Haka. Kuma ke za ki sayi wannan.
Ke za ki sai wannan, ya amince da ke. Akwai matan da ita, wani malami ya ce in kana son ka san halin matanka, wurin abubuwa guda uku ne. Na ɗaya, wurin kuɗi. Ka ba ta kuɗi ka ajiye. In ka ba ta kuɗin nan, kai kaman ka manta. Bayan lokaci kadan shi ka tambaye ta ka gani. In ta baka kuɗin nan yadda ka bata kuɗin, to mutumiyan kirki ne. Ko kuwa kuɗin cefani, maybe kana bata a day, kana bata 500 cedis, wani abu haka ne. Ina son yawan 500 cedis. She ta je ta yi cefani, she ta kawo maka sauran canji. Kai ka san kamar la'alla kuɗin da za ta need ya bai kai haka nan, amma she ka bata, she ta kawo maka canji.
Amma sai ka bata.
To lokacin za ka san kamar mutumiyan kirki ne.
To Sheikh, ai an bata ne, ai ba dole ba ne ta kawo canji.
Eh, in dai mace kina auna batun trust ne yanzu haka.
Eh.
Muna batun yadda za ki samu yardan mijinki ne. Wata ta iya tana wanke kayanka, shi ta ga wani 200 cedis note a jihunka.
Eh, aljihunka. Eh.
In ta gani, mai gida gashi.
Eh.
Muna batun abin da za ki yi ki ja ki bari ya samu yardanki.
A Sheikh, wannan dai na yadda ta yi tsintuwa ne, ba nata ba ne ta baka. Amma yau ka bani kuɗin abinci, baka ce mini ga kuɗi, ko da yake na san dai ya fi ko, amma ka bani ne kuɗin abinci na ne. Yasa Sheikh, in ya rage in ban kawo maka ba, ban yi laifi ba.
Ajiya Rahama, ba laifi ba ne ki ci ki doki, amma yana da kyau cikin zamantakewan aure in akwai yarda.
Na, na.
In akwai yarda, kuma yardan ana saye ne. Ke za ki tsaya na ga kudinka, ko la'alla cikin ƙarƙashin filo ka bar kuɗi ko pes.
Na.
Wata matan ta gani ta doki ta ajiye, ai wanga ya manta da shi.
Ah.
Lokacin da mu'amalan kuɗi ya shiga tsakanin kai da matanka, lokacin kana sanin ita wace ce, ita mutumiyan kirki ne ko ba mutumiyan kirki ba ne.
Na, na, na. Na, na.
Mu yi batun cewa abin da ke spice up aure, tafiye-tafiye.
Aure.
Akwai wanda aka yi tafiya da su shi su butulce da mijinsu. In kana son ka san matanka tana son ka, mun ce ka yi tafiya da ita, amma kuma ka sa hankali.
Na.
Yana cikin abubuwan da ke yake bari a san halayyar mata tafiya. Maybe kuna Ghana nan, ka ce ok, holidays sun gabar mu je California ko Miami ko New York ko London.
Na.
Akwai mata takin da aka yi tafiya da su, wallahi suka gudu, suka bar mijinsu, suka je suka auri wasu daban.
Na. Na.
To amma matanka da kai tafiya da ita, sai kuka je kuka dawo, ba ta gwada maka wani rashin mutunci ba, ta comport kanta, ta riƙe mutuncinta yadda ya kamata. Duk irin zagaye-zagayen da kai da ita kuka dawo, to mutumiyan kirki.
Na'am.
Na ɗaya muka ce me? Kudi, ta ɓangaren kuɗi.
Kuɗi, eh. Eh.
Na uku, na biyu muka ce tafiya.
Tafiya, eh.
Sa'an nan aka ce kana sanin halin mace lokacin da kuka samu rashin fahimta.
Fahimta.
Akwai lokacin da in kada ta kuka samu rashin fahimta, maganan da ba faɗi maka ba tun da kuka yi aure shekara 10 da ya wuce, kawai ta amayo duka ta faɗi ma. Yadda za ta yi infi'alat, ana kiran shi infi'alat. Yadda za ta kare kanta bayan da kuka samu rashin fahimta, ina nuna maka cewa wanga mata mutumiyan kirki ne ko ba mutumiyan kirki ba ne. To shi mace, in kina son ki samu yardan mijinki, ki zama trustworthy wurin shi, aka ce wurin batun kuɗi. Kuma in kika yi kika mallake shi ta wurin wannan ɓangare, ko kuɗin shi ke kada shi ke daki, ya bar kuɗin shi ƙarƙashin filo, ƙarƙashin gado, ko wani wuri dai, ko cikin wani kayan shi, ga kuɗin shi, ki doki ki bashi.
Na'am.
Ya baki kuɗi ki je ki sai ki cefanin abinci, eh, canjin ki zo ki bashi, ko nawa ne ki bashi. Wanga kina yi ne ba wai kin zama wawiya ba, ko ba ki san ya kamata ba, ko ba ki san abin da ke ciki ba. In kina haka nan zaki samu yardan shi, zai yarda da ke. In namiji ne ya yarda da ke, ya zo da ke bagin kuɗin shi ya sa hannunki. In yana son kuɗi ya ce min ke da kanki je ki fita ki kawo.
Je ki cire.
Ya amince da ke, ya yarda da ke. To wayan abubuwan nan ya bar a samu rayuwa mai kyau cikin gidan aure. Amma yanzu namiji na tsoron ma ya ajiye kuɗin shi.
Domin akwai wata bera ta doki, ko akwai wata da za ta doki, kada mutum ke daki amma abu ya bace, a rasa wanda ya doki.
A rasa Na'am.
Shaya auren zai kasance ƙarshe. Da shi aka ce in dai mace tana son ta mallaki zuciyar mijinta kuma ya yarda da ita ta wurin ɓangaren kuɗi, ta wurin ɓangaren kuɗi, ta yi mai gaskiya.
Na'am. Ta mai gaskiya.
Allah samu dace.
Amin, amin.
Don shi mata ya kamata mu sa hankali. Mafi da yawa maluma suka ce ana samun ingantan aure 70% shi na hannun mata ne. In aure ya inganta, 70% shi aure yana hannun mata ne.
Hannun mata.
70% shi yana hannun mata ne, 30% ke hannun namiji. Shi namiji yanda Allah ya yi shi ne, yana da zuciya, yana da ƙarfi, kuma kowane lokaci zuciyan shi da ƙarfin shi ke control shi. Amma ita mace tana da emotions, tana da feelings, kuma ita kowane lokaci emotions ta da feelings da ke control ta.
Na'am.
Don shi abin da za ki duka ki control wannan emotions ki, abin nan ƙarfi da zuciyar mijinkin nan, ki bari yayi abin da bai kamata ba, ki guje shi. Shi kuma yayi ƙoƙari abin da zai bari emotions ki da feelings ki je sama, wannan abu yake taimaka miki a wurin ɓangaren shi. To amma ba same shi haka ba, za ta samu matsala kowane lokaci, za ta samu matsala kowane lokaci. Don shi mace, kamar da na baku labarin cewa akwai wata mata da za ta yi ma diyanta nasiha, ta ce mata: tafaqqadi mawdi'i anfihi wa udhuni wa aini, fala yara fiki illa hasanatan wala yashumma fiki illa tayyibatan. Ki yi ƙoƙari ki kiyaye idanuwan shi da hancin shi, kada ya ga abin da baya so, kada kuma sun suni abin da baya so. Shi ta ce mata kuma: kuni amatallahu yakun laki abdan. Ki kasance bauya a wurin shi. Kin ga magana na cewa ba girman kai.
Ba girman kai haka.
Ki kasance bauya a wurin shi, shi kuma ya kasance miki bawa. Ma'anan shi ne you are submissive, you are humble, you are trustworthy. Inda kika samu wayan abubuwa, submissive, kin kwantar da hankalinki, kin kaskantar da kanki kika bashi. Domin akwai watan da ita tana ganin kamar yanzu ni bank manager ne, ni doctor ne, ni lawyer ne, yani bai yiwa a ce mijina ni na kaskantar da kaina na kwanta mai, shi zai faɗi min abin da zan yi.
Bashi
Amma ke musulma ce, aka ce kuni amatallahu ya kullaki abdan, ki kwanta masa kasa. Wani ma ruwayan ya ce wai kuni lahu ardan ya kullaki sama'an. Ki kasance kasa, ki kwanta masa kasa, shi ya zama ya hau bisa ya baki. Mana duk abin da ke so ya baki. Allah samu dace.
Amin, amin, amin. Sheikh, to za mu so kai muna kira na ƙarshe kafin mu tashi nan.
Bayan Allah, kan mu je ƙarshen kiran mu, muna roƙon Allah madaukakin sarki zamantakewan auren mu Allah ya ingantar da shi.
Amin.
Saboda irin matsalolin da ake samu cikin zamantakewan aure ya bari yanzu samarukan da ake hayyafa ko yaran da suke zuwa cikin abin nan cikin mujtama'an mu, za mu samu samaruka ne da wanke babu tsoron Allah tare da su. Banza banzan da ake yi da abubuwan da bai dace ba, a ce kaga yaran musulmai in aka samu armed robbers, aka samu waɗanda ba su jin magana, aka ƙirga su mutane 10 ne, ka samu yaran musulmai bakwai ko takwas ke ciki. Saboda zamantakewa mu bai da kyau. In zamantakewan aure ba same shi yadda Allah ke so ba, za a samu al'umma sun zama gurbatattun al'umma. Allah kiyaye. So shi muke fata Allah sa wanga da'awan da muke yi, Allah sa mu dace, Allah sa abin da muke isarwa ya samu tasiri cikin al'umma, a ji a yi aiki da shi. Mu kuma Allah sa abin da muke faɗi mu yi aiki da shi. Muna ma Allah godiya da ya sa muka samu wanga dama. Allah sa mu cikin masu daɗin kai. Na'am.
Jama'a masu kallo, a nan zan dasa aya, shi dai in ce ku gafarce ni domin yau ba za mu ɗauki calls ba, amma insha Allahu za mu zo mu ba ku dama saboda na sa akwai tambayoyin da za a yi. In ya so she ku yi tambayoyinku, she Sheikh ya ansa muku. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, ni ta ku Hajiya Rahma Umar Sanda ke cewa mu a gamu a kashi na huɗu na wannan program. Insha Allah za mu yi part 4. In ya so she mu ga ƙarshen yanda saki yake kasancewa, kuma mu ga ya za a yi a magance saki. Taku Hajiya Rahma Umar Sanda ke cewa salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba ta mako burge ni kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne.